Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 28. Da ƙyar ta wuce toilet, tana shiga ta ji ciwon kan ya yi sauƙi, kamar dai an fige shi daga jikinta. Ruwa ta watso tare da yin alwala ta fito, sallaya ta shimfiɗa ta hau, sai dai me? Tunda ta yi kabbara ta gagara karanta komai, sai ƙaura da ta yi tare da lulawa zuwa duniyar tunani. Abin da ta aikata da safe ne ya dawo cikin kwanyarta, tun daga tashinta, fitarta zuwa dawowarta da uban tulin wake. Ko me za ta yi da shi? Waye ya aike ta? Haka ta rinka jefa wa kanta tambayoyi iri-iri, wanda bata da mai bata amsar su. Tana cikin tsayen ne jiri ya kwashe ta, nan ta faɗi ƙasa sumammiya. Shigowar Yusuf ya kawo mata abincin rana ya tarar da ita yashe, ya sa ya fara kiran sunanta don sanar da ita ya kawo abincin, sai dai shiru. Hakan ne ya sa ya tafi abunsa, amma abun na cikin ransa, duk da cewa ba wani hankali ne ya wadace shi ba. Haka yake barin wasan da suke yi ya riƙa zagayawa lokaci zuwa lokaci, amma sai ya ganta a kwance. Daga ƙarshe dai ya buɗe samirar da aka zuba abincin ya ga bata ci ba, nan ya je ya sanar da Hajjaju cewa Baba Hamra ta mutu. A firgice ta biyo bayansa suka nufi ɗakin nata, amma ga mamakinta sai ta tarar da Hamra zaune kan sallaya alamar ta idar da sallah ne. Turus Hajjaju ta yi tana bin Hamra da kallo yayin da zuciyarta ke hasaso mata wani abun daban. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ƙarasa ciki, shi kuma Yusuf ya koma wurin wasansu. Gefen sallayar Hajjaju ta zauna, sannan ta dubi Hamra cike da kulawa, ta riƙo hannunta da ke zube kan laps nata. Cike da kulawa take murza hannun Hamra wacce ke binta da kallon mamaki. Lafiya Hajjaju? Wani abu na damunki ne? Baki buɗe Hajjaju ke kallon Hamra, a sanye ta ce, Hamra? Na'am Hajjaju? Hamra, ina kika je ɗazu? Idanuwa waje Hamra ta ce, ni kuma Hajjaju? Da kai Hajjaju ta bata amsa, da e ke. Jijjiga kai ta ce, ni lafiya nake fa, ko dai kin ga rama ne? Hamra ta kira sunanta a sanye. Anya ba za ki yi wa malam magana ko asibiti ne ki je ba? Kamar za ta yi kuka ta ce, Hajjaju, ai kan ba zai yiwu ba, ni fa rabona da shi tun ban fi wata a gidan ba, sai kuma kwanaki ana kawo min ruwan addu'a kamar muryarsa ne, amma kafin na zo an tafi. Kenan ya san baki da lafiya? Wallahi ban sani ba, kin san kwanaki can da na fara aman jini, ji nake kamar ba zan kai ba, amma ruwan da ake kawo min yasa nake jin ƙarfin jikina, amma Hajjaju ina da damuwa ɗaya. Da ido Hajjaju ta mata alamar ta faɗa kai tsaye, baki ta buɗe za ta faɗa mata abin da yake damunta, amma ta fi son sanar da ita cewa ta samu damar fita a gidan ko za su gudu. Sai dai me, wani irin kakkarwa jikinta ya fara, yayin da wani irin tari ya sarƙafe ta, kanta kuma sai juya mata yake. Tuni wani ɗaci da zafi suka riƙe mata maƙoshi, take hawaye suka fara ambaliyar zubowa daga idanuwanta. A matuƙar rikici Hajjaju ta matsa kusa da ita, tana tafin bayanta, sai sannu take jera mata, yayin da tausayin yarinyar ya ƙara mamaye ta. Ta daɗe tana wannan tarin daga bisani ya ɗan sarara, fararen idanuwanta kuwa sun koma jazur kamar gauta. Ƙara lafewa ta yi jikin Hajjaju, tana famar sauƙi ajiyar zuciya. Shiru ɗakin ya yi, babu abun da kake ji sai ajiyar zuciya da Hamra ke saki. Allah sarki Hajjaju, tabbas samun mata irin ta sai an zaga. Yadda take jin rashin lafiyar Hamra, kwatankwacin yadda za ta ji ne idan da a ce Amina ya ce a yanayin. Ita a yanzu ta gama saddakarwa, amma ta ƙudiri aniyar samarwa Hamra mafita. Ba za ta taɓa barin rayuwar yarinya ƙarama ta lalace ba, ko don saboda azzalumin baffanta da ya fatan kasancewarta cikin wahala har ƙarshen numfashinsa. Ya zama dole ta tashi tsaye a wannan karon, ko da kuwa za ta rasa numfashinta ne wajen ganin ta tseratar da Hamra. Sun shafe mintuna da yawa a wannan yanayin, daga ƙarshe dai bacci ya kwashe Hamra a jikin Hajjaju. Dogon bacci ta yi, daga ƙarshe dai Hajjaju ta zame ta miƙe ta fita don yin sallah. Shiru shiru, yau ne Hamra za ta tashi, gobe ne, har aka yi sallar magariba baccin take. Baccin nata zuwa yanzu ya fara damun Hajjaju da ke zagayowa ta duba ta, hakan ya sa ta yanke shawarar tashinta. Gefen katifar da take kwance Hajjaju ta ɗan buga, sai dai shiru, hakan ya sa ta ɗan daki jikinta, amma dai babu response.
Daga ƙarshe dai ganin kamar su ma ta yi, ya sa ta ƙarasa bayi ta ɗebo ruwa a moɗa. Shafa mata ta fara yi, amma dai outcome ɗin ɗaya da na baya. Wannan dalilin ya sa hankalin Hajjaju tashi. Ita ba abun ta je turakar malam ba, ya riga ya musu katanga da hakan. Ita za ta iya cewa ma ba ta taɓa taka ɗakin da ƙafafunta ba, sai dai wani lokacin shi malam yakan ɗauke ta cikin dare ya kai ta idan yana da uzurin hakan, amma ba ta sanin ta yaya suke shiga. Kai kawo take a ɗakin don samar da mafita. Daga ƙarshe dai ta fara ƙoƙarin ɗebo ruwa ta zuba wa Hamra ɗin, sai dai ko taku 5 ƙwarara ba ta yi ba, ta fara jiyo murƙususun Hamra. Da sauri ta dawo ta gurfana gabanta, tana faɗin, "Hamra, kin tashi? Sannu, me yake damunki?" Ƙirjinta ta damƙe yayin da take faɗin, "Zafi, zafi." Kasa ƙarasawa ta yi saboda matsanancin zafin da ya ziyarce ta. A rikici Hajjaju ta ce, "Me yake faruwa? Ƙirjinki? Subhanallah, bar na miki addu'a." Daga haka ta nufi bayi don ɗebo ruwa, ta bar Hamra da ke fama da raɗaɗin da ke addabarta. Wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani ta karanta ta tofa, sannan ta shafa wa Hamra a fuskarta da jikinta, sannan ta tayar da ita, ta jingina ta da jikinta, sannan ta ɗura mata ruwan addu'a. Tana gama shanyewa ta fara ƙaƙarin amai. Position Hajjaju ta gyara mata yadda za ta fi jin daɗin yin aman, tare da haska mata cike da tausayawa sai jijjiga kai take. Wani irin baƙin amai Hamra ta yi sosai kamar baƙin tukunya, ga kuma warin mushe da ke tashi daga cikinsa. Sosai ta sha wahala don sai da ta yi kamar za ta amayar da kayan cikinta. Hajjaju da ke jera mata sannu ta janye ta gefe, sannan ta koma bayi ta ɗebo ruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gyara Hamra tsaf, ta kuma gyara wurin kamar babu abun da aka yi a wurin. Abincin daren ta buɗe mata, sai da ta tabbatar ta ƙoshi, ta miƙo mata ruwa ta sha, ta yi hamdala sannan ta mata batun sallah. Ƙememe Hamra ta ce ita sam babu ita babu yin sallah. Juyin duniyar nan babu wanda Hajjaju bata yi ba akan ta yi sallah. Tun tana ganin abun kamar wasa har ta fara tsorata da al'amarin. A iya saninta Hamra ba ta wasa da sallah. But why the sudden change? Ta tambayi kanta. Take zuciyarta ta bata amsa da akwai wata a ƙasa. In baki abun da ya dace ba, rayuwarta na cikin haɗari. Ai kuwa babu shiri Hajjaju ta fice a ɗakin ba tare da ta ƙara takura mata akan sallar ba. Sallar da bata yi ba kenan, a wurin bacci ya kwashe ta. Washe gari kamar babu abun da ya faru haka Hamra ta tashi, duk kuwa da cewa ita tana jin sauyi a tattare da jikinta, amma ta gagara yin wani tunani mai ma'ana. Da zarar ta fara ƙoƙarin tuna wani abu lokaci guda za ta ji ƙirjinta, maƙoshinta da kuma jikinta na ɗaukar wani zafi yayin da zufa za ta yi mata riga. Wannan dalilin ya sa ta aje tunanin komai a ranta, ta ci gaba da wasanta da yaran gidan. Bayan kwana 2 da jin sauƙinta, sai kuma ta koyi wata ɗabi'ar ta shiru. Tun Hajjaju na ganin abun as normal har ta fara hasaso wasu abubuwan, kamar yadda ta saka kanta ala dole sai ta san komai. Sassafiya Hamra na bacci ta zabura ta miƙe, babu alwala bare sallah, don yanzu ta riga ta yaye su cikin ajanda nata, hasali ma hankalinta da na yaro babu bambanci. Hijabinta ta saka ta nufi ƙofar gida, babu wata fargaba ta fice daga gidan, kamar wata mai hankali kuma 'yar gari, ta nufi kasuwa kai tsaye. Dakatawa ta yi, tana bin kowanne ɗan adam da zai wuce ta kusanta da kallo. Ta ɗan daɗe tana mamakin yadda mutane suka cika ɗin. Can dai ta zabura ta fara takawa zuwa wani ɗan babban shago da kaf garin babu wanda ake ji da shi kamar shi. Shago ne da ake haɗa duk wani abu na kayan aure, kayan ɗaki da kuma kayan amfanin gida, daidai mutanen garin. Duk da cewa shagon a cike yake, amma abin mamaki tana shiga aka fara bajewa ɗaya bayan ɗaya. Can ya rage daga ita sai mai shagon Alhaji Mamman Isawa. Kallonsa ta yi cikin ido, take wani abu ya maƙale idanuwansu cikin na junansu. Numfashi ta sauke ta zauna kan bencin da aka ajiye cikin shagon saboda abokan cinikayya. A gadarance ta fara magana kamar ba ita ba. "Malam o Alhaji, bashi na zo nema." Fuskarsa falfara'a ya ce, "To Hajjaju, bashi kuma? Ƙwarai. Har nawa?" "Miliyan 10 nake so ka ara min." "Miliyan 10?" Ya maimaita cikin sigar tambaya. Kai ta jinjina masa, tana saka idanuwanta cikin nasa tare da ƙanƙance su. "Ko ba za ka bayar ba?" Da sauri ya ce, "Wa, ni? A wani akawun za a saka, ko tsabar kuɗin zan baki?" To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section Domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.